Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji dakarun wasu ƙasashen ƙungiyar NATO sun fara isa Greenland a daidai lokacin da shugaban Amurka ke nanata barazanar karɓe yankin. Gaba a yau ne kuma gawawwakin sojin Cuba za su isa Havana, waɗanda aka kashe lokacin sojin Amurka suka kai farmaki a ƙasar Venezuela da kuma kama shugaba Maduro. A Najeriya kuwa a yau ake bikin tuna da gudunmuwar da sojoji suka baiwa ƙasar, sai dai kuma tsofaffin sojojin sun bayyana ƙalubalen da suke ciki.
Kuɗin da ake buƙata don ka samu magani ba ƙarami ba ne, kuma ba sa cikin ƙarƙashin tanadin da gwamnati ta yi wa tsari na inshora na lafiya wa sojoji da 'yan ƙasa. A gyara mana fansho, kuɗin mu ya isa abin da za mu iya saya mun je kasuwa.
Za mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnati ta kare matakin ƙarin kuɗin haraji wanda ke cikin kasafin kuɗi da ya janyo cece kuce.
In ka saba biyan dala 10 jiya, yau ma dala 10 za ka biya. Kuɗi da gwamnati ya ce zai amsa in ka aje kuɗin ka wajen NIDA. Don a taƙaice gwamnati taimako na shi ka fiɗa ga talakawa. Kowa ya san cikin lokacin da muke.
Yau ne kuma aka cika shekaru 60 da yi wa Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da Firaministan Najeriya Abubakar Tafawa Balewa kisan gilla. Muna ɗauke da hira da jikan Tafawa Balewa, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Sojoji daga wasu ƙasashe ƙungiyar NATO sun fara isa Greenland, kuma ana sa ran ƙarin jiragen saman soja da jiragen ruwa za su isa yankin kwanaki masu zuwa. Sa'o'i bayan wata muhimmiyar tattaunawa da aka yi a fadar White House kan makomar tsibirin ba tare da cimma matsaya ba, Denmark ta sanar da cewa dakaru daga ƙasashe da dama za su riƙa zuwa Greenland ɗin suna musayar juna.
Countries including France, Germany, and Sweden are sending troops to Greenland.
Wakilar BBC ta ce ƙasashe kamar su Faransa da Jamus da Sweden na aika dakarunsu zuwa Greenland. Rasha ta ce tana da damuwa sosai game da batun aika sojojin NATO tsibirin. Gawarwakin sojojin Cuba guda 32 da aka kashe a Venezuela a lokacin da Amurka ta kama tsohon shugaban Venezuela Nicolas Maduro za su isa Havana, babban birnin Cuba, nan ba da jimawa ba. 'Yan Cuban na aiki ne a matsayin masu kare Mr. Maduro, wanda sojojin Amurka suka ɗauke da ƙarfin tsiya tare da kai shi New York domin ya fuskanci shari'a kan tuhumarsa da laifin safarar ƙwayoyi. Za a tarbi gawarwakin da tarba ta girmamawar soji. Ana ganin wannan ne adadi mafi yawa na 'yan Cuba da sojojin Amurka suka kashe tun bayan mamayar 1961. Venezuela ta ce mutane fiye da 100 aka kashe a ƙasar a lokacin da Amurka ta kai harin.
Cuba and Venezuela have been long-standing allies. The island is heavily reliant on Venezuelan oil.
Wakilar BBC ta ce Cuba da Venezuela sun kasance ƙawaye na tsawon lokaci, inda Cuba ke matuƙar dogaro da man Venezuela, yayin da ita kuma ke taimakawa Venezuela a fannin tsaro. Shugaba Trump ya yi maraba da rahotannin da ke cewa matashin nan da aka kama lokacin zanga-zanga a Iran ba zai fuskanci hukuncin kisa ba kamar yadda aka yi ta fargaba. Sashen shari'a na Iran ya ce ba a yankewa Irfan Sultani hukuncin kisa ba, kuma laifukan da ake tuhumarsa ba su da hukuncin kisa. Mr. Trump ya wallafa a shafin sada zumunta cewa labari ne mai kyau kuma yana fatan za a ci gaba a haka.
We've been told that the killing in Iran is stopping, and it's stopped.
Ya ce mun samu labarin cewa an daina kashe mutane a Iran kuma an janye maganar hukuncin kisa, amma idan aka yi hakan za mu fusata sosai. Tun da farko ya yi barazanar ɗaukar mummunar mataki kan Iran idan ta fara zartar da hukuncin kisa kan masu zanga-zanga. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Masu kula da kafofin sada zumunta a Australia sun ce kamfanonin fasaha sun rufe shafukan mutane sama da miliyan 4.700 a ƙarƙashin shirin ƙasar na takaitawa 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan. 'Yan gwagwarmaya da kuma gwamnati sun jaddada cewa dokar haramcin, wadda ita ce irinta ta farko, ta zama wajibi saboda kare yara daga abubuwa masu haɗari. Wasu kamfanonin fasaha sun ce haramcin ya yi tsauri, inda suka zargi Australia da hana mutane faɗin albarkacin bakin su.
Ƙwararru sun yi gargaɗin cewa yara za su iya kaucewa haramcin cikin sauƙi ta hanyar ƙara yawan shekarunsu ko kuma komawa amfani da shafukan da ba a cika saka musu ido ba. Hukumar zaɓen Uganda ta ce matsalar tsaiko wajen isar da kayan aiki ya janyo jinkiri a zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da ake yi. Ta ɗaura alhakin jinkirin sa'o'i 4 da aka samu kan na'urorin kaɗa ƙuri'a da suka ƙi yin aiki da kuma rashin samar da wasu kayayyakin aikin. Rahotanni sun bayyana cewa wasu masu zaɓen sun bar rumfunan zaɓe ba tare da jefa ƙuri'arsu ba. Shugaba Yoweri Museveni, wanda ke takara domin zama shugaba a karo na bakwai, ya ce shi ma ya samu matsala wajen kaɗa ƙuri'arsa. Yana takara ne da mawaƙi Bobi Wine, wanda ke da tarin magoya baya a sassa da dama na babban birnin ƙasar Kampala. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Ƙasar Denmark ta ce sojojin ƙasashe da dama za su dinga karɓa-karɓa ta kasancewa a yankin Greenland. Hakan ya biyo bayan kasa cimma matsaya a tattaunawar da ake yi da fadar White House kan makomar yankin da shugaba Trump ɗin ke barazanar karɓewa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kasashen duniya da suka hada da Faransa da Jamus da kuma Sweden sun bayar da sanarwar cewa tuni suka tura dakarun soja zuwa yankin na Greenland. A wata hira da shi, ministan tsaron Denmark Troels Lund Poulsen ya ce manufar hakan ita ce samar da dakarun tsaron soji na dindindin a yankin. Kasar Denmark dai ita ce za ta samar da kaso mafi yawa na sojojin, yayin da sauran ƙawayenta, ciki har da ƙasashe membobin ƙungiyar tsaron Turai ta NATO, za su bayar da gudunmawa ta hanyoyi da dama da suka hada da samar da cikakken horo. Ko da yake ƙasar ba ta yi cikakken bayani karara akan dalilin samar da sojoji a yankin na Greenland ba, sai dai Rasha ta ce matakin wani babban abin a damu da shi ne. Tuni dai shugaban Amurka Donald Trump ke nuna aniyarsa ta ƙwace yankin na Greenland bisa abin da ya kira wani matakin kare shi daga mamayar Rasha da China.
A gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoton. Idan shirin ya nufi Najeriya, an gudanar da bukukuwa a sassan ƙasar daban-daban domin tunawa da 'yan mazan jiya waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare ƙasar. A Abuja, babban birnin Najeriya kuwa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi ne ya jagoranci wasu manyan jami'ai wajen sanya furannin girmamawa a kabarin sojan da ba a san kowane ne ba a wani ɓangare na bukukuwan karrama 'yan mazan najiya. Ga Ahmad Kabo Idris da wannan rahoton.
An buɗe taron ne a dandalin taro na Eagle Square da ke Abuja, babban birnin ƙasar, inda aka fara da faretin ban girma tare da tunawa da sadaukarwa da gudunmawar da tsaffin sojojin suka bayar wajen kare ƙasar. A madadin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, mataimakinsa Kashim Shettima ya jagoranci aza furannin girmamawa domin tunawa da sojojin ƙasar da suka rasa rayukansu, inda daga bisani manyan baƙi suka biyo baya wajen aiwatar da wannan al'ada. An kuma harba bindiga sama domin girmama sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu saboda Najeriya. Da yake jawabi, mataimakin shugaban ƙasar ya gode wa 'yan mazan jiyan tare da yin kira ga 'yan ƙasar daga kowane ɓangare da su ci gaba da bawa tsaffin sojojin da iyalansu dukkanin gudunmawar da suke da buƙata a kowane lokaci. A zantawar da na yi da Mejo Janar Abdulmalik Jibrin mai ritaya, tsohon shugaban ƙungiyar tsaffin sojojin ƙasar Najeriya Legion, ya bayyana muhimmancin wannan rana a gare su.
Rana ce babbar rana a wajenmu saboda duk wani wanda ya aikin kaki na soja na ƙasa ko na ruwa ko na sama. Rana ce wanda aka ajiye ta musamman saboda tuni ga 'yan mazan jiya waɗanda suka bauta ma ƙasar nan, ko a nan ƙasa Najeriya ko kuma wanda suka yi yaƙin duniya ta ɗaya da na biyu, da kuma yaƙe-yaƙen da aka yi da kuma gudunmawa ta wajen samun zaman lafiya da ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙarƙashin Ƙungiyar Tarayyar Afirka, duka sojojin Najeriya sun taka rawa. Kuma a cikin waɗannan ayyuka wajajen da suka je ɗin nan, waɗansu je sun dawo lafiya, waɗansu kuma ba su dawo ba, sun rasu.
Tsohon Manjo Janar ɗin ya kuma bayyana wasu daga cikin ƙalubalen da tsaffin sojojin ke fuskanta.
Kaga dai tun da muka bar aikin soja, fansho ne kawai za a baka. Fansho kuma yanzu ka lura da kayayyaki suke tsada, ba zai iya kai ka ko ina ba.
Sannan mafi yawan mu kuma wanda Allah ba su tsawon rai sun tsufa, suna fama da cututtuka iri-iri kamar hawan jini, ciwon sukari ko wani koda ko wani abu irin waɗannan ko zuciya. Waɗannan abubuwa ne waɗanda kuɗin da ake buƙata don ka samu magani ba ƙarami ba ne, kuma ba sa cikin ƙarƙashin tanadin da gwamnati ta yi wa tsari na inshora na lafiya wa sojoji da 'yan ƙasa.
To yanzu kamar me kuka fi buƙata?
A gyara mana fansho.
'Yan mazan jiya na bikin wannan rana a duk shekara domin tunawa da abokan aikinsu da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasa, inda ake gudanar da bukukuwan a matakin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a yau ne ake cika shekaru 60 da juyin mulkin soja na farko a Najeriya, wanda ya kawo ƙarshen jamhuriya ta ɗaya ranar 15 ga watan Janairun 1966. Yayin juyin mulkin dai sojoji sun yi wa Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da kuma Firaministan Najeriya Abubakar Tafawa Balewa kisan gilla. Lamarin dai ya yi sanadin wani juyin mulki, abin da ya kai ga yaƙin basasa tsawon shekara 3. Kan haka ne BBC ta yi tattaki zuwa Bauchi domin zantawa da iyalan marigayi tsohon firaministan na Najeriya, kuma Aminu Kutama ya fara tambayar ɗaya daga cikin jikokinsa Abubakar Billy Tafawa Balewa ko wane ne Sir Abubakar Tafawa Balewan?
Wani dattijo mutumin kirki, bawan Allah wanda duniya bata dame shi ba, ya zo ya yi rayuwa, duk da ma yawancin mutane har yanzu ko rudin da muke ciki ne na ƙasan ba gane mahimmanci da irin abubuwan da ya tsayawa ba, wanda ya ba da gudumawansa wa ƙasansa Najeriya ta zama abin da kowace ƙasa da ake ji da ita ta zama. Amma alhamdulillahi, bayan shekara wajen 60 da rasuwansu, yau wasu abubuwa na ɓoye suna fitowa fili, har ana ganewa cewa wayannan mutanen sun da sadaukar da ransu wa al'umma, ba inda yanzu yake faruwa ba, sai dai al'umma ta sadaukar da rai wa masu mulki.
Ko da a yarinta kuna tasowa ana cewa ku jikokin Abubakar Tafawa Balewa ne. Akwai wani nauyi da kuke ji kamar ya hau kanku?
Ai babban nauyi. Abokaina na kan gaya musu in ce, musamman 'yan kudancin Najeriya, kai ɗan gata ne, ga sunan kama. Na kan ce nauyin ya fi gatan yawa. Na farko dai ba kuɗi ya bari ba. Na biyu bai gina kansa ba. Maimakon irin yanzu abubuwan da ake gani, za ga mai mulki da kwangila da komi 'ya'yansa suke yi da matansa. So kuma akwai wani tsammani da ake maka, kai ma ka zama mutumin kirki, ka zama mai gaskiya, ba ɓarawo ba. To wa'innan ya fi nauyi ma akan daɗin.
Kamar me iyayenku suke cewa game da shi?
Duk dai abin da ya muka karantawa ne, yana da fushi, amma fushinsa akan rashin gaskiya ne. Kullum duk abin da za ka yi, za ka ji an ce ma ka dai gaskiya, kar ka yi wani abin da gobe za a ce Allah wadarai. Don yanzu da girma ya daɗa shigowa, ina daɗa godewa Allah. Duk rudin da yamutsin da yanzu da lalacewan da Najeriya ta yi, har yanzu dai babu sunanmu a cikin waɗanda suka lalata Najeriya. To alhamdulillah, wannan yana ba mu kwanciyar hankali, yana kuma ba mu nutsuwa.
A matsayinsa na firaminista ko ɗan siyasa ga al'umma a cikin gida, yaya yake da 'ya'yan shi da matan shi?
Haka. Kwarai, kamar ubana shine babban ɗansa. Ganin cewa lokacin nan shi ma yana da ƙuruciya, ƙaramin shekaru, uban kuma ya zama shugaban ƙasa. Yawanci abin da yake gaya mun shine ya ja shi jiki ba don komi ba sai ya karanci halayyansa. Kusan koyaushe in yana Bauchi ko yana private times ɗinsa, yana son sa a gefen shi, ya ga yadda yake alaka da mutane da irin yadda suke kaiwa da komowa. Amma banda wannan, bai sa shi a cikin harkar mulkinsa, bai sa shi tsakaninsa da mutane, ko irin aika na wai je ka kaiwa wani sako nan bai cika ba.
A yanzu kuna gani ya bar tarihi shekara 60, tituna bila adadin da aka sa sunan shi, akwai asibitoci, akwai jami'a. Ya kuke ji idan kuka ga tarihin da ya bari?
To a gaskiya ma dai ni in ka bar ni zan ce Najeriya ma bata yi tattalin tarihinsu ba. Yawanci yaran yanzu ma ba su sani ba, sai dai sunan suke ji. Banda shi nan Tom din, sai Tafawa Balewa Square a Lagos, asibiti da kai magana jiha ne, airport da kai magana jiha ne.
Akwai takardar kuɗi.
Akwai takardar, yanzu wa yake amfani da ₦5? Haka kuma yanzu ka ga nan Tom ɗin inda yake tun 79 babu wani mejo gyara da aka yi.
Kamar me ya bambanta Abubakar Tafawa Balewa da sauran shugabanni ko 'yan siyasa na zamaninsa?
Ina jin shi dai murya ne a duniya ma gaba ɗaya, murya ne na moderation, me zan ce moderation, daidaito.
Kuma he is a modest person. Yana neman daidaito ne wa al'ummansa, don ganin wannan ne mafita ga al'ummansa, musamman ƙasa irin Najeriya wanda addinai daban-daban, kabilu daban-daban, ba za ka ɗau matsaya guda ɗaya wanda zai taɓa wani ba. So dole ne ka samu wani matsaya daidai, wanda a yanzu shine yawanci shugabanninmu suke samun sa ya zama matsala.
Abubakar Bille Tafawa Balewa kenan, jika ga Firaministan Najeriya na farko Abubakar Tafawa Balewa. To muna ɗauke da cikakkiyar tattaunawar a filinmu na Gane Mini Hanya da zamu kawo muku da safiyar jibi Asabar. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Tafawa Balewar da ke Bauchin Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.